Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata. Kashi na 28. Wani irin tausayinsa ne ya mamaye zuciyarta, soyayya da ƙaunarsa na kuma ruruwa a zuciyarta. A lokaci guda kuma tana aikawa Aina'u kwandon tsinuwa na raba tsakaninsu da ta yi, don duk wayannan abubuwan da suke faruwa, har da ganinsa da ta yi turmi da taɓarya, bai taɓa sakawa ta ji ta tsane shi ba, saboda ta yi imani duk abin da yake yi ba a cikin hayyacinsa yake ba. Sai dai baƙin ciki da takaici kam ta ɗebe shi iya ɗiba, don ta tabbata da za a gwada zuciyarta za a tabbatar ta samu matsala. Hawan jini kuwa idan yana kaiwa miliyon, to nata sai ya wuce, don babu ranar da bata kwana ta kuma tashi da ciwon kai mai tsanani. Addu'a ita ce makamin mumini, Daddyn Twins. Ka tashi tsaye ka kai kukanka gaban Ubangiji. Ka rage bacci, ka raya dararenka wajen roƙon Ubangiji. Ka yawaita sauraron karatun Alƙur'ani. Insha Allah duk wani abin da yake damunka a zuciyarka zai yaye, kuma za ka samu sauƙi. Mun samu jin daɗin duniya, amma mun bar Ubangiji, shi yasa Allah ya bar mu. Amma idan muka miƙa wuya zuwa ga Mahalicci, komai zai wuce kamar ba a yi ba. Ƙara rungume ta yana faɗin, "Haka ne, magana ki haka take, mine." Sun kusa minti 5 a haka suna jin bugun zuciyar juna, kafin zuwa can ya saurin janye ta a jikinsa, ya nufi wardrobe tare da soma zubo da kayan sawarsu da na twins akan gado, kuma lokaci guda yana kuka. Da sauri ta nufe shi tana kamo hannunsa. "Me haka kuma? Me yasa kake fito mana da kayan sawar mu?" Bincike hannunsa ya ba tare da ya ce mata komai ba, ya ci gaba da fito da kayan yana hawaye. Ƙara kamo hannun nasa ta tare da faɗin, "Menene haka, Khalil?" Da ƙarfi ya ce, "Ki sake ni, mine, ki sake ni dan Allah." Ya faɗa tare da sake rigar da ya ɗauko ya zauna a bakin gado. Ya riƙe kansa yana kuka. Dukawa ta a gabansa ita ma tana kuka, ta soma faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tun tana maimaitawa ita kaɗai har shi ma Khalil ɗin ya ɗauka. Da sai suka cika ɗakin da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aina'u da ke ɗaki tana kallon komai a tafin hannunta. Ta kwaso da uban guduwa tana dungura a stairs. Ko kafin ta ida gangarowa, ta saka yatsa ta caki tafin hannunta da ƙarfi. A take Khalil da ke zaune ya zabu da ƙarfi tare da ture Sara ya shiga faɗin, "Tashi, ki tashi ki kwashi kayan ki duka, ki bar min gidana ke da yaranki, sai na neme ki. Ki tashi na ce." A kiɗa Masara ta tashi dan ba ƙaramin ruɗewa ta da jin wannan wawa tsawon da ya daka mata ba. Katon akwatin ta ya janyo tare da soma loda mata kayan da na yaran a ciki. Daidai lokacin da Aina'u ta banko ƙofar ɗakin ta shigo tana huci. "Wato kai kake haɗa mata kayan ko? To zo ka fice ta haɗa da hannunta." Idanu jawur Sara ta kalli Aina'u tare da faɗin, "Aina'u, ke ‘yar wuta ce babu tantama. Ba za ki taɓa gamawa da duniya lafiya ba. Fir'auna yana saman ki, Aina'u. Uwa ɗaya uba ɗaya suka haife mu, amma wallahi tallahi billahi azim ba zan taɓa yafe miki ba ko da zan ga kabarin ki na ci da wuta. Kin shiga tsakanina da mijina. Kin shiga tsakanin uwa da ‘ya'yanta. Aina'u, mutuwarki a tsoro ce wallahi." Wani irin shu'umin murmushi Aina'u ta yi, tana kallon Khalil ta ce, "Kana jin abin da take faɗa, ba za ka ɗau mataki ba?" Khalil dai bai ce komai ba. Sara kuwa a zuce ta ƙarasa wajen Aina'u, ta wanke mata fuska da mari hagu da dama. Ta fashe da kuka tana faɗin, "Allah ya tsine miki, Aina'u. Allah ya tsine miki albarka, muguwa azzalima mara imani. A kafiran ma ke dutse ce, makamashin wutar jahannama. Yanzu baki ji komai ba, Aina'u. Ki kwanta da mijina a gaban ‘'ya'yana, Aina'u. Mijin yarki, Aina'u. Anya akwai tsoka a ƙirjinki kuwa? Aina'u, ke ‘yar uwata ce." Wani kallo Aina'u ta yi wa Khalil ta ce, "Kamar yadda ta ɗaga hannu ta wanke fuskata da mari, haka nake so ka ɗaga naka hannun ka wanke fuskarta da mari. Ka kuma nuna mata babu wanda ya isa ya taɓa ni a gaban ka ya zauna lafiya, ko uwan wane ne kuwa." Da sauri Khalil ya ce, "Aina'u, do as I said." Ta katse shi da ƙarfi. Juyawa ya kalli Sara tare da nuna mata ƙofa ya ce, "Get out of this house right now. And don't forget to go with your kids." Hawaye kawai Sara take yi tana kallon sa. Irin kallon karka yi min haka. Ya juya baya yana hawaye, gabansa na wani irin faɗuwa. Sara ko wani irin kuka ne ya kubce mata. Da sauri ta karasa kusa da shi, ta duka tare da riƙe kafafunsa ta shiga faɗin, "Happiness, kar ka yi min haka. Ka manta alƙawarin da kai min? Ka manta ka ce ba za ka taɓa bari ne hawayen baƙin ciki ba? Ka manta ka ce an halicce ni ne domin ka, kai ma kuma an halicce ka ne domin ni? Ka dubi girman Allah ko dan Sam'an da Sauban, ka banna a ɗakin mijina." Da ƙarfi Aina'u ta ce, "Capital no, you are no more welcome. Pack your things and get lost. Da mijina nake magana ba da ke ba, Aina'u." Sara ta faɗa da ƙarfi. Wani shi'umin murmushi Aina'u ta yi, ta ce, "To ashe kansa mijin da umarni na yake amfani. Ko baki san ni na ce kore ki ba?" Sara bata bata amsa ba, ta ci gaba da yi wa Khalil magiya. Khalil ya shiga ture ta yana faɗin, "Please Sara, don't make things worse. Just do as I said." Yana gama faɗin hakan ya tashi ya fita.
Aina'u sai da ta mata gwalo sannan ta fice daga ɗakin. Sara, ki tashi ki tafi kawai. Kada 'yar iskan nan ta sa Khalil ya yanke igiyoyin aurenki da ke kansa. Wata zuciyar ta faɗa mata haka. Da sauri ta tattare kayan ta zuba a akwati, ta zuge zip ɗin tare da saka hijab, sannan ta janyo akwatin zuwa falo. Ta goye Soban a baya, Sam'an kuma ta riƙe shi. Sai da ta ƙare wa falon kallo, sannan ta murɗa handle ɗin ta fita tana kuka. Tana zuwa wajen gate, kamar an ce ta juyo, sai ta gan shi a bayanta yana hawaye. Buɗe hannunta ya tare da saka mata ATM card ɗinsa. Ya ce, "Current account, date of birth ɗinki ne PIN ɗin. Ki kular man da kanki da yaranmu." Sharaf Sara ta riƙe hannun tana kuka tana girgiza masa kai. Shi ma hawayen yake tare da ƙoƙarin ƙwatar hannunsa. Da ƙyar ya zame hannun yana yi wa Sam'an kiss a goshi. Ya ce, "I'm going to miss you, son. Ku taya ni neman gafarar mominku." Yana gama faɗin hakan ya juya da sauri. Kuka sosai Sara take rusawa, kafin ta juya tana jan akwatin suka fice daga gidan. Sai da ta juyo ta kuma ƙarewa gidan kallo, sannan ta soma tafiya tana hawaye. Kasancewa gidan babu nisa da bakin titi, nan da nan ta iso bakin titin tana nishi, don ba ƙaramin kaya ba ne a cikin akwatin. Har da atamfofi da lesuka kusan kala 20 a ciki wanda ba a ɗinka ba. Dan ta kwashe wasu ta saka a cikin wardrobe da kuma wasu akwatunan, dan da makile yake da kaya, yanzu kuma ga kayanta da na Sauban a ciki. Sannan ga goyo, ga kuma Sam'an da ke hannu. Tsaye ta a bakin titi tana tunanin inda za ta, dan ji ta gaba ɗaya ba ta ƙauna komawa gidansu. Gashi kuma babu wani wajen da take da shi da za ta je. Lafiya State, ta faɗa a bayyane, tare da nufa wani gurin POS da ke bakin titi. Ta ciri 50,000, tana hamdala a zuciyarta, saboda taimakon da Allah ya yi wajen sa Khalil ɗin ya kawo mata ATM card ɗinsa, da yanzu bata san yadda za ta yi ba, don ita bata samu sararin da za ta ɗauko nata ATM ɗin ba da kuɗi da take ajiye da su a ɗaki. Irin kuɗaɗen da Khalil yake mata kyauta. Napep ta tsayar ta ce masa tashar Kawo zai kai ta. Shi da kansa ya fita ya saka mata akwatinta a ciki sannan ta shiga. Har cikin tashar ya kai ta ya fito mata da kayanta, sannan ta biya shi haƙƙinsa, ta ja akwatinta ta soma tafiya. Nan da nan aka soma tambayar ta inda za ta. Nasarawa za ni. Da sauri wani tsoho a cikinsu ya ce, "Taho nan mu je, dama ke kaɗai ake jira motar ta cika." Hamdala ta a cikin zuciya ta jin saura mutum ɗaya, dan ta bala'in ƙosawa ta bar Kaduna. Bayan kowa ya ba da kuɗin mota tare da rubuta adres da lambar waya da suna, sannan direban ya ja mota suka ɗau hanya. Sai da suka hau hanya sosai sannan gaban ta ya hau faɗuwa, kasancewa bata taɓa zuwa ba. Sunan gari da unguwa kawai take ji a bakin baba, ga kuma 'yan biyu da suke taimata kuka a cikin motar. Sai wajajen ƙarfe 5 suka isa. Daga nan ta roƙi mai mota akan ya taimaka mata Wamba za ta, kuma bata san garin ba. Nan ya saka ta a motar Wamba. Ko da suka isa Wamba, ta ce a kai ta layin Abakwa da take ji a bakin Baba Nuhu da yake yawan ambata a matsayin layinsu. Kalle-kalle kawai take yi ta rasa inda za ta nufa. Gashi ishayi ake neman yi dan garin ya soma duhu. Gindin wata bishiya da ta hango wasu dattijai sun kai mutum bakwai a zaune akan tabarma ta nufa. Da ƙyar take tafiya, Soban ya yi bacci a bayanta. Sam'an ma makale a kafaɗarta, ga kuma ƙatuwa akwati tana ja. Har ƙasa ta duka bayan ta yi musu sallama suka amsa mata. Sai da suka zuba mata ido suna kallonta da mamaki. Gashi dai bata yi kama da mabaraciya ba, balle su yi tunanin bara ta zuwi. "Sannun ku da hutawa baba, ina wunin ku?" Faɗin Sara. Sai gaba ɗaya suka amsa mata da lafiya lau, cikin gurɓatacciyar Hausarsu. "Baba, dan Allah tambaya nake yi. Ina neman gidan wani ana ce masa Nuhu, amma ya jima da barin garin nan." Kallo kallo suka shiga yi, can kuma ɗaya daga cikin su na kusa da shi magana a kunne. Sai wanda aka yi wa magana a kunne ya ce, "Nuhu? Shekarunsa nawa da barin garin nan? Kuma kin tabbata nan ɗin ne?" Sara ta yi shiru na ‘yan wasu daƙiƙai kafin ta ce, "Eh to, a yanda da yake bamu labari ya tabbatar mana da nan ɗin ne mahaifarsa, kuma ya ce sunan unguwar layin Abakwa. Sunan mahaifinsa Murtala, mahaifiyarsa kuma Zainabu. Sannan kuma ya bar garin nan shekara 34 kenan. Ya bar garin ne saboda ‘yan uwansa ba sa so ya auri budurwar da yake so. Kasancewar ta Kirista mai suna Elizabeth, ana yi mata inkiya da Lami." Gaba ɗaya wajen suka ɗauki faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Wannan ainihu na wajenmu take magana a kai." Ɗaya daga cikinsu ya ƙarasa magana da faɗin, "Ke yarinya, ya kuke da shi?" Tun kafin ta yi magana wanda ke dab da ita ya ce, "Tun da yarinyar nan ta duka a nan nake kallon fuskarta. Babu hoton wanda na gani kwance akan fuskarta sai na ɗan uwana Nuhu." Ya ƙarasa magana yana share guntun hawaye. "Yassa ce ni," Sara ta faɗa muryarta na cracking. Su ukun da ke wajen suka miƙe a tare suna faɗin, "To taso yarinya, gida kika zo, duk nan iyayenki ne." Wani irin sanyi da salama Sara ta ji yana shiga jikinta, ta miƙe ta soma bin bayan su, kasancewa ɗayan ya ɗauki akwatinta ya yi gaba, sai ya kasance yaran ne kawai a hannunta. Da ƙaramar handbag ɗin da ta siya lokacin da suka sauka. Ƙatoton gida ne irin na daɗin nan wanda aka yi shi da ginin ƙasa.
Sai dai ya sha gyara da abubuwan zamani. Kuma akwai wasu gine-gine guda biyu a tsakiyar gidan da aka yi su da cement block. Ɗaya daga cikin ginin bulan suka nufa mai kyau da shi. Sara sai kalle-kalle take yi hannunta dafa da bayan Sam'an da ke kwance a kafaɗarta. Hannu ya saka ya murɗa handle ɗin ƙofar tare da yin sallama, sannan ya shiga. Babu kowa a falon sai fankar da ke gudu sosai. "Zauna mana, suna ciki ne, bar na kira su." Ya faɗi hakan yana nuna mata kujera, sannan ya bi wani ɗan dogon hanya a falon. Sara kuwa kafin ta zauna sai da ta gama ƙarewa tsaftataccen falon kallo, mai ɗauke da set ɗin kujeru biyu da tibin bango 32 inches. Sannan ta shimfiɗar da Sam'an akan three-seater tare da kwanto Sauban, sannan ta zauna ta rungume shi tana ci gaba da ƙarewa falon kallo. Ha idanuwan da suka sauka akan wani ƙatoton hoto a jikin bangon ɗakin ta bangon arewa. Ƙurawa hoton ido ta yi, duk da kuwa irin black and white ɗin nan ne. Su huɗu ne reras a jikin hoton. Ta waro ido sosai tana ƙara kallon hoton da kyau. Baba Nuhu ne zaune akan wata farar kujerar ƙarfe, cikin irin ta sarauta. Sai wani ta gefen hagunsa mai irin kamanninsa babu bambanci yana murmushi. Sannan ya dafa mai kama da shi sak ɗin nan da ke zaune akan kujera. Sai wannan mutumin da ya kawo ta cikin gidan da take yanzu. A ta gefen wanda ya dafa Baba Nuhu, ya ɗan leƙo shi ma yana murmushi. Sai shi ma mai kama da shi sak ta hannun dama, wanda ke zaune akan kujera, ya turo hular kansa gaba, tilan gashin da ya tara ya fito ta baya da kuma gefe da gefen kansa. Still shi ma yana murmushi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kenan da baba da wannan mai kama da shi ɗin ‘yan biyu ne? Shi ma kuma wannan da ya kani shi ma ɗin ‘yan biyu ne kenan? Ashe a nan ne gadon ‘yan biyu, ikon Allah. Cike da tsantsan mamaki ta yi magana a bayyane. Daga ƙarshe sai ta tashi ta isa gaban hoton tana kallo daga tsaye. Da wani irin ihu da murna ta ji an rungume ta ta baya. Da sauri ta waigo tana cin karo da fuskar wata kyakkyawar yarinya mai kama da ita. Gaba ɗayansu waro ido suka yi suna shafa fuskokinsu, suna kuma dariya at the same time. "Sunana Suhana, yarinyar wannan da ke zaune a hoton nan." Suhana ta faɗa tana nuna hoton wanda ke zaune, don ita Sara a tunaninta ma shine Baba Nuhu. Sai Suhana ta nuna shi a matsayin mahaifinta. A nan ta fahimci Baba Nuhu shine na tsayan. "Abba na da abbanki a twins," Suhana ta ƙara faɗa tana dariya. Ta kamo hannun Sara, wacce ke kallon fuskar Suhana, murmushi ya ƙi barin fuskarta. "Uwar surutu, kin tsare ta da surutun ko? Ai sai ki wuce ki haɗa mata ruwan zafi a bayi ta yi wanka ta ji daɗin jikinta, sai ta ci abinci." Faɗin wannan da ya kawo ta cikin gidan cikin yaren Nindiri. Bayansa kuma wata kyakkyawar mata ce mai fara'a sosai. Haƙorinta guda ɗaya na gefen dama na maka ne sai ƙyalli yake yi. "Wallahi ga kama nan, ai surprise za mu ba wa yaya Hassan da Nanne. Sai da safe tukuna duk za su ganta." Faɗin matar tana kallon Suhana tare da faɗin, "Saura kuma ki je ki faɗa musu, don na san ki da tsinannen surutu." Turo baki Suhana tai tana faɗin, "Ka ji ko ba Lukman?" Da sauri Sara ta kalli wanda Suhana ta kira da Baba Lukman, tana murmushin gano ashe yayanta Lukman sunan wannan baban ya saka masa. "Baki faɗa mana sunanki ba yarinya," faɗin Baba Lukman. Sun kuyar da kai Sara ta ce, "Sunana Saratu." Da sauri Baba Lukman ya ce, "Kai kai kai, suna mai girma da daraja Nuhu ya saka miki. Ai sunan wacce ta riƙe mu duka kenan hashi bayan mutuwar mahaifiyarmu. Kuma ita ɗin ƙanwace ga mahaifiyarmu uwa ɗaya uba ɗaya." Sara ta yi murmushi yayin da matar Baba Lukman ta nufi inda twins suke tana kallon su. "Tabarkalla masha Allah. Kaga ‘'ya'ya kyawawa kamar su suka yi kansu? Ni wannan ma ai sun fi ku nuna kamanni. Tab, zan iya bambance su kuwa?" Ta faɗa cikin yare. Sara da bata jin ko so in kashe ka, sai binsa kawai take yi da ido. Baba Lukman ya ƙarasa kusa da su, yana kallon su cike da ƙaunarsu daidai lokacin da Sauban ya farka yana furta, "Mommy, I want to pee." Ko kafin ta yi wani motsi har Suhana ta isa wajen ta sunkuto shi, shi kuwa bai mata kiwa ba. Dan suna matuƙar kama da Sara, shi yasa bai gane ba Saran bace ta ɗauke shi. Po ta ɗauko wankakke tas kaman ba a komai a ciki, ta ɗora shi akai tana kallon fuskarsa. "Mamma, har da fufu zan yi." Dariya Suhana ce tana faɗin, "To kai." Kallon ta Sauban yayi, kamar yana so ya gano ba mominsa bace. Sai da ya gama kashin ta wanke masa, wajen mayar masa da wando ne suka soma faɗa, dan sam ya ƙi a mayar da wandon. Daga ƙarshe sai ya lankwashe kafar yana kuka. Leƙowa Suhana tai tana faɗin, ya ƙi yadda a mayar masa da wando. Sara ta nufi akwatinsa ta ɗauko wani wandon ta miƙa Suhana tana faɗin, "Ai su haka suke, idan suka yi fufu ba sa taɓa yadda a mayar musu da wandon jikinsu sai dai wani." "Iye, ashe dai yaran nawa ‘'yan gayu ne," faɗin Suhana bayan ta karɓi wandon. "Saratu, ki shiga wancan bayin ki wanka sai ki zo ki ci abinci." Kai sunkuye Sara ta ce, "To baba." Ta ƙarasa magana tare da cire hijabin jikinta, ta ninke ta ajiye a hannun kujera sannan ta nufi bayi. Suhana na dawowa falon Sam'an shi ma ya tashi, sai ta haɗa su ta rungume duka a jikinta. Bayan Sara ta fito daga wanka, Suhana ta nuna mata ɗakin da za ta shiga don ta yi shiri.
Ita kuma ta nufi bayi da twins ɗin ta yi musu wanka. Sara tana shiga ɗakin komai bata shafa ba. Riga kawai ta zura tare da shimfiɗa dadduma da ta gani a gefen gado. Ta saka hijabi ta tada sallah. Sai da ta yi magariba da isha, sannan ta tada sallah ta yi raka'a biyu. A sujjada ta ƙarshe ta shiga kwararo bukatunta tana kuka. Ta jima a sujjada tana kai kukanta ga mahaliccinta. Bayan ta idar da sallah sai ta jingina da gado tana tunanin Khalil, hawaye na zubo mata. Ta ɗaga hannu sama tana faɗin, "Ubangiji mahaliccin sammai da ƙasai, mai kowa mai komai, ga bawanka nan Ibrahim, ka kiyaye shi daga sharri da tsafin Aina'u, ka kwato shi daga hannun azzaluma mara imani Aina'u, ya hayyu ya qayyum. Alfarma soyayya da ke tsakaninka da fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ceto mijina daga halakar Aina'u, ya rabbi samawati wal ard." Ta karasa magana tare da fashewa da kuka. Juyawa ta yi ta kai hannu kan handbag ɗinta da ke kan gado, ta zuge zip ɗin ta ɗauko wayarta. A firgice ta soma zazzaro jakar tana neman wayarta mai tsada da Khalil ya canza mata ranar da suka yi celebrating first anniversary ɗinsu bayan haihuwar twins. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk yanda aka yi a tasha aka sace min wayan nan. Shikenan na yi missing komai har da hotunan mu na tarihi. Faɗin Sara tana fashewa da kuka. Dan ba satar wayar ba ne ya fi tsaya mata a rai. Hotuna da videos ɗin da ke cikin wayan ne, wanda da wasu zai yi matuƙar wuya. Abin da yake ƙara mata ɓacin rai kenan. Jan ana nufo ɗakin ta yi saurin goge hawayenta tana ƙirƙirar murmushi. "Assalamu alaikum maman twins, kin idar?" Faɗin Suhana. Ganin Sara a zaune sai ta juya ta koma falo. Can sai ga ta da abinci a rufe a plate. Murmushi Sara ta yi ta ce, "Na gode, Suhan." Murmushi ita ma Suhanan ta yi ta ce, "Bari na je falo wajen su twins. Dan har yanzu ba su gane baki ba ce." Ta faɗa hakan tare da miƙewa ta fita. Bayan ta fitan Sara ta buɗe plate ɗin da ta kawo mata. Alalan gwangwani ne ya ji miyar sauce da hanta. Guda ɗaya kawai Sara ta iya ci ta rufe, dan da ƙyar take haɗiyewa saboda damuwa da yake ci mata rai. Da ta rufe idon ta Khalil kawai take ganin yana mata gizo. Idan ta tuna lokacin da suke farin ciki kafin zuwan Aina'u, sai ta ji daɗi har hakan ya bayyana akan fuskarta. Idan kuma ta tuno baƙin cikin da Aina'u ta ƙunsa mata, sai ta ji hawaye na wanke mata fuska. Wani ƙaramin Alƙur'ani ta gani mai irin zip ɗin nan a side drawer, ta kai hannu ta ɗauka tare da zuge zip ɗin. Ajiyar zuciya ta saki tana ƙoƙarin tuna when last ta riƙe Alƙur'ani a hannunta ta karanta. Ta fashe da kuka, ganin ta kasa tuna lokacin da ta ɗauki Alƙur'ani don ta karanta. Ko a can gida sai dai idan za ta goge ta saka musu turare take ɗauka. Amma bayan haka kam, ba ta ɗauka don niyyar karatu. Har aka yi azumi guda biyun da ta yi a gidan Khalil, ba ta taɓa karatun Alƙur'ani ba. Sai dai tana yin asham, wani lokacin har da tahajjud, kasancewar masallacin a cikin gidan su Khalil ɗin yake. Dole ko me aka yi mana ya kama mutum da mun saki Allah mun kama duniya. Faɗin Sara cikin zuciya. Suratul Yusuf ta buɗe ta soma karantawa, dan surar na ɗaya daga cikin surorin da take matuƙar so a Alƙur'ani. Dan sai da ta haddace ta tsaf, amma rashin muraja'a ya sa duk ta zube. Suratul Ma'ida, Maryam, Buruj da Nisa'i. Dan Nisa'i ma gaba ɗaya sura ta haddace ita da Kafi. Kasancewar lokacin da suke tashan ƙawance da Muniba, duk Juma'a sai sun sauke ta dan musaffa suke yi. Sara bata iya baccin kirki ba. Allah ya sa ma Suhan ta zo ta yi mata sallama, akan tare za su kwana a ɗaya ɗakin nata ita da ‘yan biyu. Ita kuma Sara a nan ta kwanta ita kaɗai. Sai dai rabi da kwatan daren, raya shi ta da tsayuwar dare saboda ta kasa bacci. A idanunta aka yi sallah asuba. Abin da ya matuƙar burge ta a gidan shine, tun bayan sakowar masallaci take jin sautin ƙira'a mabambanta na Alƙur'ani cikin muryoyin maza da mata ya ɗime gidan. Sai kawai ita ma ta hau karatu da wannan Alƙur'anin da ta gani a ɗakin. Sai ƙarfe 8 daidai ta ji gidan ya ɗauki tsit, sai ita ma ta saka aya sannan ta rufe Alƙur'anin tana yin sujjada. Dan ta tsaya ne akan ayar da ake sujjada. Suhan ce ta shigo ita da twins har an yi musu wanka amma sun ƙi yarda ko wando a saka musu. Akwatin kayansa Sara ta buɗe ta fito musu da kayansu ta miƙa Suhan. Sannan ta rufe akwatin ta miƙe tsaye tana nannaɗe da dumar. "Maman twins, ki fito za mu je mu breakfast. You will be shocked idan kika shiga site ɗin nan ne." Ba tare da ta cire hijabi ba ta bi bayan Suhana da ta riga ta fita. Sara ta yi mamakin duk da twins sun gane ta, amma ba su yi wa Suhana kiwa ba. Ba ta tarar da kowa a falon ba, duk sun halara ɗakin nan ne. "Ina su ba Lukman?" Faɗin Sara. "Suna can ɗakin nan ne." Suhana ta bata amsa tana fita da twins a hannunta. "Da kin aje su sun taka da ƙafarsu, ai sai su wahalar da ke," faɗin Sara. Su kuwa twins na jin haka suka ƙara lafewa a jikin Suhana. Suhana kuwa cewa tai, "Ai wallahi ba zan sauke su ba." Dariya kawai Sara tai, dan ta lura Suhana na matuƙar ƙaunar twins. Ita ma sai ta ji tana ƙaunarta sosai. Sun ɗan yi tafiya kafin suka isa sashen nan ne da yake da girma na ban mamaki. Ga uba uban takalma burjik a ƙofar ɗakin na maza da mata. Sallama su Sara suka yi kafin suka shiga ciki.
Da maɗaukakin mamaki Sara take kallon jama'a da ke ɗakin suna zazzaune akan ƙaton kafet ɗin da ke shimfiɗa a ɗakin, sun zagaye wata farar tsohuwa mai mugun karjini da kuma kamala. Kasancewa ta mai riƙo da ibada. Ta tsufa sosai, amma babu ruɗewa a tattare da ita saboda zuciya da gangar jikinta sun gini ne akan addinin Allah cikin tafarkin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.